Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, ina mutumin da zai ce ya yi magani, ya yi magani, asiri bai karye ba? Duk mutumin da ya tabbatar akwai asiri a jikinsa, ya tabbata jikinsa akwai sihiri, alamun sun nuna an masa sihiri an jefe shi. To ga wani sirri, in Allah ya yarda asirin nan ko ya yi shekara 100, ko ya yi shekara 200, kai ko da asirin na aka haife ka, na rantse da tsarkin mulkin Allah wannan asiri ya karye. Akwai wata aya a cikin suratu Yusuf wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda yake cewa udhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, udhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, udhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, udhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kowa ya haddace wannan aya. Wannan aya lazuminta ake, kana kwance ne, kana tafiya ne, kana zaune ne, kai bacci kake yi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da wanda ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da gaskiya, na rantse da wanda ya aiko da Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu albarka, ban ce ka yadda ba, in ka yi imani da Allah ka ɗau wannan sirrin, aya ce ta Ƙur'ani. Sannan ayar Ƙur'ani kowane irin matsala ka shiga, kai ka yi imani za ta iya warkar da kai, ba zance na bane ba. Duk mutumin da aka masa asiri ya tabbata hi jefaffe ne, ya ƙi gaba ya ƙi baya, ko sabgoginsa sun tsaya, ya lazamci karanta wannan aya, udhiyar amrul ladhi fihi tastabtiyan. Wallahi kamar magarya ce ka samu sanda ka buga a kanta, kaga 'ya'yan za su tarwatse, ko kuma kanya da sauransu dai. To wallahi wannan aya qudhiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, qudhiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, ka lazance ta, in Allah ya yarda, in dai problem naka sihiri ne, Allah zai warkar da kai. ‘Yan uwa, alkhairi dan ƙone, man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda iya yaɗa alkhairi Allah zai saka masa da abin da ya fi alkhairi. Muna godiya, a ɗauki wannan sirri a jaraba, insha Allah za a dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bari in ba da sirrin nan saboda manzan Allah. Duk wanda zai yi nafilan nan, in Allah da buƙatarsa za ta na biya kuma akan ko me ya sa a gaba. Nafila ce ta ƙul huwallahu, wanda kuma billahi lazi ba ta wasa ba ce. Dan duk wanda zai iya baka sai ya cire ƙyashi zai baka wannan nafilar. Za ka tashi da daddare ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu, amma duk bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 10. Idan ka yi sallama za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 313. Amma kafin nan za ka yi istighfari, ka yi wa Annabi salati, ka yi la ilaha illallahu miftahul amal kenan, sai ka karanta ƙul huwallahu 313. Ka roƙi buƙatarka a daren. Na rantse da Allah in dai za ka jera haka sati kana yi, billahi lazi za ka ga yardar Allah akan duk abin da za ka sa a gaba, albarkacin Sayyidul Wujudi. Na ba da shi saboda manzon Allah.